Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Karagar Mulki, wanda marubuciya Sumayya Usman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. Idan mai sauraro bai manta ba, bayan mun tsaya ne a inda
ya ɗan tsagaita, ba wai don tunanin wani zai ba shi amsar tarin tambayoyin da yake yi ma kanshi ba. Waye ni a yanzu? Ya sake faɗa yana mai sakin ƙaraji gami da ƙanƙame jikin shi wuri guda. Sai faman tura hannayensa cikin gashin kansa yake. Sosai jikinsa ke maƙyarƙyatar sanyi domin duk kayan jikinsa sun yage. Ko rigar kirki babu a jikin shi. Ƙafar shi guda da ta bugu tun yana cikin kurkuku sai faman raɗaɗi, zugi da zafi da take masa. Jin motsi ko alamun tafiyar wani kusa da inda yake ya sa shi sake lafewa a jikin bangon da yake. Lokaci guda yanayin sanyi da zafi suka riski gangar jikin shi, wanda hakan ya ƙara sawa ya ƙanƙame jikin shi wuri guda. Bakin shi sai rawa yake, zuciyarsa ta cunkushe gami da curewa guri guda. Gabaki ɗaya tunaninsa da hankalinsa sun bar gangar jikinsa. Ji da ganinsa sun fara ɗaukewa, dishi-dishi yake gani. Duhu ya fara mamaye dukkanin idanunsa. Lalube ya fara yi da hannayensa, ji yake ya fara rasa komi nasa da ya mallaka. Jijiyoyin kansa sun fara fitowa ruɗu-ruɗu. Idanuwansa sun rikiɗe sun yi ja. Sannu-sannu a hankali komi ya fara lafawa, jijiyoyin jikinsa sun fara komawa. Sun kwanta. Idanuwansa sun koma daidai inda suke, sai dai wannan karon tamkar an shafa masa kwalli ya ji rambaɗaɗau. Tamkar ba shi ba haka ya miƙe tsaye tare da sa hannayen shi a saman kansa ya kwance tarin himilin gashin da ke kansa. Ya barbaza shi yana mai rufe ilahirin fuskarsa. Wata miƙa ya fara yi yana mai cewa, "Oh, sabuwar duniya. Ina ne nan kuma wannan wane irin gari ne mai ɗaukar hankali da sanya zuciya nishaɗi? Za ka sha Nana Rashad, da alama ka zo wani sabon wuri ne. Fata na dai da akwai abin ɗebe kewa a cikin shi." Ya ƙare zancen cikin jin shauƙi da annishuwa. Fitowa ya yana tafiya gami da haɗawa da waige-waige, da gani ka san bai san inda yake ba, ko kuma bai san garin ba. Jefa ƙafafunsa kawai yake, idanunsa ya sauke kan wani gida mai danni gefe da shi, kai tsaye can ya nufa ba tare da ya ji tsoro ko tunanin wani abu ba. Ya danna kai ciki. Cin karo da tulunan ruwan su ya yi ba tare da ya tsaya dogon tunani ba. Ya zaɓi guda ɗaya daga ciki ya sheƙa ma kansa shi yana mai cuɗawa don ya fidda jinin da ke jikinsa. Motsin da mutanen gidan suka ji ne ya jawo hankalinsu, suka fito da nufin ganin me ke faruwa. Ɗan tsohon da ya fara fitowa da ƙoƙo a hannun shi ne ya ce, "Uban waye a nan kuma me kake aikatawa?" Cikin isa da tunƙaho ya ba shi amsa da cewa, "Tsohonka ne. Na ce maka babanka ne." Sai da tsohon ya ɗan ja baya sakamakon jin abin da ya ce da shi kafin ya ce da shi, "Kai tsagerin yaro, nan da kake ji da ganina ba ƙaramin ɗan tasha ba ne ba ni ma. Duk tijara da ɗibar albarkarka sahun wasu ka tarar, don haka ka iya bakinka. Ka kuma riƙe a kanka nan ƙasar Baiba ce, ƙasar da ke koya ma dabba hankali, ba ma mutum ba."
Au, haba da gaske kake? Amma ba na tunanin ka taɓa cin karo da mutum mai kama da aljani kamar ni. Ni ɗin tamkar jirkitaccen yanayi ne, mai saurin sauyawa a duk sanda ya so, ni kenan. Ni ɗin tamkar hawainiya nake mai rikiɗa zuwa launi-launi kuma a sanda na so. Ya ƙare zancen cikin hargagi gami da sakin tulun ya faɗi ƙasa. Ya tarwatse. Matarsa ce ta fito tana mai cewa, "Haba kai ko wannan matashin saurayi, mene ne ya ribace ka har ka jefa kanka cikin irin wannan rayuwar? Kalli jikinka duk ciwuka, ga jini duk ya bushe a wasu ɓangarori na jikinka. Ba fa za ka taɓa cin ribar rayuwa ba har sai ka iya tafiyar da rayuwa bisa siraɗi ko ƙadamin rayuwa wanda ya kamata ya kuma dace da kai. Zo ɗana, matso kusa da ni." Idanuwansa ya ƙara fiddo su waje sakamakon jin ta ambaci kalmar ɗana. Har gefen kanshi ya kama ya riƙe, alamun wani abu na yi mishi yawo ko kai kawo a cikinsa. Da wani irin sauri ya matsa inda take ba tare da ya sani ba, sai dai yana kusantar inda suke ya fara shinshine-shinshine, da alama dai hancinsa ya jiyo masa wani abu. Wanda hakan ne ya ɗauke hankalinsa game da abin da ya je yi kusa da ita. Kamar da akwai burkutu a cikin gidan nan.
Ita ce tambayar da ya jefo. Giya wai kake tambaya? To ai ni ɗin sana'ata kenan sai da burkutu. Ko na ɗauko ma ne, kana so ne za ka sha? Amma fa ta saidawa ce. Yana mai nuna ɗakin da suka fito da hannu alamun tana ciki. Ko ta kansa Narshad bai tsaya ba, ya bangaje shi ya shiga cikin ɗakin ba tare da ya tsaya jiran komai ba. Ya kafa bakin shi a ɗaya daga cikin tulunan da suke a ciki. Shan fitar hankali yake mata. In ya sha wannan sai ya ajiye ya ɗauki wata, duk a zatonsa da tunaninsa ɗanɗanonsu daban-daban ne. Wani irin ihu ya yana wurgar da ita, yana wurgar da ta hannun shi alamun har yanzu bai samu wacce ta yi masa yadda yake so ba. Da sauri wannan ɗan tsohon ya matso kusa da shi yana cewa, yaya dai? Ka ji zanzan ko? Kai ma ka ƙaro ka fara jin ka a sama kana yawo. Ina ko kusa ko alama wannan ko marisa ba ta isa ta sa ni ba. Balle har ta kai ni ga samun sanyi da salama kamar yadda nake so. Ka biyo ni, zan kai ka mashayarmu. Na rantse maka har da gemun kakana da akwai barasar da in ka sha ta ba za ka iya gane ko uwar da ta yi silar kawo ka duniya ba.
Da wani irin sauri ya nufe shi gami da haɗa shi da jikin bangon ɗakin ya ce da shi, kai ƙazamin tsoho, kar ka sake sanya uwata a duk cikin wannan lamarin da zai shiga tsakaninmu. In ba haka ba tabbas sai na shayar da kai ruwan mamaki. Na tuba, ka gafarce ni. Ba zan ƙara aikata irin wannan kuskuren ba. Da dai ya fi maka, maza mu je zuwa mashayar taku domin har na ƙagara in gan ni a cikinta. Da haka suka nufi hanyar da za ta sada su da mashayar, ɗan tsohon yana ɗauke da sanda wacce ya saƙala tulun burkutunsa kamar yadda ya saba. Na yarda, na amince, ashe dai da gaske kake mashayarku ta amsa sunanta na babbar mashaya. Dubi yadda ta cika ta batse, daɗin gushi kuma ga shi na samu wacce take cakar da ni cikin ƙanƙanin lokaci. Narshad ya ce cikin murya wanda ya sha ya yi mankas, muryar shi kanta ba ta fita yadda ya kamata. Ai dama na gaya maka za ka samu duk wata kalar giya da kake nema, in dai a cikin wannan mashayar tamu ce. Kai har ma da tsala-tsalan mata muna da su in kana da buƙata. Sai mu je in kai. Da sauri ya katse shi yana mai tashi a kusa da shi yana tafiya yana rangaji. Tamkar zai kifa ya ce da shi. Yake cewa da shi, raba kalmomin bakinsa tir. Allah wadai da irin wannan zancen naka. Me zan yi da wata mace? Ni ba ruwana da su, babu wata alaƙa tsakanina da su. Kai ko hanya ba na buƙatar haɗawa da su. Na fi buƙatar abin da zan sha in yi marisa. In rinƙa jin kaina tamkar ina yawo a cikin gajimare. Wannan shi ne burin Narshad. Shi ne abin da yake so ya yi a duk sanda ya samu dama ya gan shi a cikin faɗin duniyar nan. Da zarar na gan ni a cikinta ba abin da na fi so irin na gan ni da tulun giya a gabana. Ya ƙare zancen yana mai kai ƙoƙon da ke kusa da shi raruma da zummar ya ƙara sha. Da sauri ɗan tsohon ya ƙwace yana mai cewa, ya isa haka, in ba haka ba za ka illata kanka. Wannan giyar tana da mugun ƙarfi kuma baka ga mutanen wurin sai kallon ka suke ba. Ya ce da shi, a'a, kar ka hana ni domin wannan ita ce damata. Ba a kowane lokaci nake samun ta ba, don haka bari ni in sha sharafina yanda nake so. Su kuwa mutane ba ruwana da su, bar su su yi duk abin da suke so. Duk yana wannan maganar ne cikin muryar maye da tangaɗi. Ka ga, zo mu tafi ka bar nan. A wajen wane gari kake ne? Faɗa min in ɗora ka a saman hanyar da za ta kai ka har gida. Hannunsa ya ƙwace a cikin nashi ya koma can cikin ƙuryar shagon giyar ya ce da shi, ni ba ni da gari kuma ba ni da gida. A iska ko saman bola nake rayuwata, nan shi ne gidana. Burkutu kuma ita ce rayuwata. Kaico, mahaukacin yaro. Ya sha har ta fi ƙarfinsa ya fara soki burutsu. Ina ka ga mutum ya taɓa rayuwa a saman iska sai ka ce aljani. Maza taho in ɗora ka a hanya. Ya ƙare zancen yana mai janyo hannun shi da niyyar ya fidda shi da ƙarfi. Amma ko da wasa ya kasa janyo sa. Kai ko motsin kirki ma bai yi ba. Kar ka wahalar da kanka. Domin babu inda zan je, nan ɗin ya zama gidana. Don haka ba inda za ni har sai in. Ya kasa ƙarasawa sakamakon hango gefen fuskarta da ya yi tana gefe tana magana. Kuyanga Jazila ce ta ƙare fuskar yadda ba zai samu ganinta yadda ya so ba. Kamar dai tsiwa take yi, Kamar wanda aka buga ma wani abu a saman kai haka ya fara waige-waige. Da iyakacin ƙarfin zuciya da jikin shi ya fara ƙoƙarin bin bayanta. Sai dai ina, ya kasa ko da iya ɗaga ƙafarsa guda ɗaya sakamakon nauyin da ta yi mishi. Idanuwansa sun mishi nauyi, ƙoƙarin rufe su yake yi. Burkutun da ya sha ta fi ƙarfinsa ta dakatar da komi na jikinsa, hatta ji da ganinsa ta ɗauke. Zuciyarsa ce kawai ke da zarar da kuma sauran ɗan ƙarfin iya sarrafa ta na wani abu. Laluben hanyar da zai bi ya fara da nufin ya bi bayanta, amma ina, ko kusa ko da wasa baya gani. Daga ƙarshe ma faɗuwa ya yi, sai ya koma da rarrafe yake neman hanyar fita, amma duk da haka bai samu nasarar fitar ba. Ka dakatar da ita, kar ta tafi. Don Allah, Ummata ce, na manta ne. Ke, kar ta tafi ta bar ni don Allah, Umma, Ummata. Ya ƙare maganar a hankali, daga ƙarshe giyar da ya sha ce ta ci ƙarfinsa. Sai tuntsirewa ya yi a bakin ƙofar shiga ko fita na shagon, barci ya kwashe shi, ba tare da ya shirya ma hakan ba. Haba ranki ya daɗe Gimbiya Junaina. Mene ne amfanin zuwanmu cikin baɗalalliyar mashaya? Me hakan zai amfana mana? Ina laifin mu samu hanyar da za mu bar cikin wannan ƙasar cikin sauƙi, kamar da ya fi mana ko? Kin ga Kuyanga Jazila, ki bar ganin kin girme ni, ni ma ina da basira da hankali irin nawa. Na san duk inda ya kamata mu je ba tare da mun ci karo da dakarun da su Sarauniya Junayya suka baza domin su gano mu ba. To ban Musa miki ba, amma har a mashayar ana samun dakarun masarauta a ciki? Sai dai kawai mu yi fatan fita lafiya fa. Da tun farko haka kika ce da abin ya fi zuwar mana da sauƙi. Ina mai tabbatar miki hankalin dakarun su Malikat Juwairiya ba zai taɓa kawowa muna cikin mashaya ba. Za su yi tunanin mun bi hanyar da za ta fidda mu daga cikin garin Baiba ne. Don haka kai tsaye can za su. Kin ga kenan mun yi fargar daji kenan. Tabbas na yarda da batunki, to amma dai ba nan za mu ci gaba da zama ba ko? I to ni ma ban sani ba, amma dai haka za mu yi ta guje-guje har sai sun haƙura da neman mu. Daga nan sai mu samu hanyar da za mu bar cikin garin Baiba. To amma ai da so samu ne mu bar cikin mashayar nan mu samu wani wurin da ya fi nan tsaro da mutunci. Nan gun fa har 'yan iska na zuwa. Da alama dai hankalinki bai kwanta da nan ba, to zo mu je wani wurin. Da haka suka fito daga maɓoyar da suka shige a cikin rumfunan da ke wurin, kusan duk wajen sai da giya ne. Mutum biyu ne ke ƙoƙarin shiga shagon giyar ya ci karo da Yarima Haisam. Kwance lame-lame, fuskarsa na kallon sama. Wai waye wannan ya sha tafi ƙarfinsa ya zo ya mana kwance a bakin ƙofa sai ka ce wani lusari? Shi ya sa masu iya magana ke cewa ka bi duniya a hankali, kada zancen cikinta ya ruɗe ka. In ba don haka ba me zai sa ya sha giya har ta fi ƙarfin ƙwaƙwalwarsa? Ɗayan da suka shigo tare ne ya ce da shi, yaran zamani kenan. Da yanzun ka ce da shi ya aikata ba daidai ba, sai ya niyyar yi maka fitsara gami da nuna maka idanunsa sun fi naka buɗewa. Kamata ya yi a ce Idi mai shago, ka zo ka janye shi ko ma samu damar shiga cikin lumana. Bar shi a nan ya ƙaraci zamansa, ko sa'a nawa zai yi idan ya farka don kanshi. Domin ni ba ni da lokacinsa, ka ga yadda aka sha fama da shi a kan ya bar sha haka nan kar ta fi ƙarfinsa amma ya ƙi. Ni yanzu jira nake ya farka ya ba ni kuɗin giyar da ya sha. In ba haka ba ya ga yadda ake tijara. Cewar Idi mai shagon burkutu. Wata dariya duka sauran mutanen mashayar suka saki domin sun san sarai ba kirki ne da shi ba. Ba abin da ba zai iya aikatawa ba in dai a kan kuɗi ne. Ko kai waye ba zai ɗaga maka ƙafa ba. Mutum na biyu da suka shigo yanzun ne ya sa ƙafarsa ya murginar da Yarima Haisam can gefe. Ya rubda ciki, sannan su ma suka fara kwalɓewa da irin tasu burkutun. Shigowar wasu dakaru guda huɗu ya sa duk suka dakata da dariyar da suke gami da mai da hankali a kansu domin su ji abin da yake tafe da su. Da akwai wani fursuna da ya gudo daga kurkuku. Mahaukaci ne, sannan yana da ƙarfi tamkar ingarman doki. Don haka ana sanar da ku duk wanda ya ga baƙuwar fuska a cikinku ya yi saurin sanar da dakarun da suke mafi kusa da shi, kada wanda ya yi yunƙurin taɓa shi ko ya yi motsin da zai gane, domin tamkar aljani yake.
Sai kun bi a hankali da shi, zai iya illata sama da mutum 10 a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Da sauri mai shagon giyar ya ce da su, da zarar mun gansa za mu sanar da ku, amma ina so ku sani mu ma ɗin jarumai ne, za mu iya ba da tamu gudunmawar. Ko ya kuka ce, abokai? Gaba ɗaya suka haɗa baki wurin cewa haka ne, haka ne. Tir! A hakan kuke tunanin za ku iya aikata wani abin kirki alhalin duk giya ta gama rarike duk wani abu da kuka mallaka, ta bar ku da wari da kuma tarin cututtuka? Don haka ba mu aiki fara shan miya ba balle ta zo mana da yauƙin baki. Da wannan batun duk dakarun suka juya suka tafi ba tare da sun sake bi ta kan mashayan ba. Sai da Yarima Sadauki ya kwashe tsawon wani lokaci yana sharɓar barcin ba tare da ya sani ba ko ya shirya ma hakan. Shi ma sai da mai shagon giyar ya watsa masa ruwa sannan ya farka a gigice. Da ƙyar ya samu ya dawo cikin hankali da natsuwarsa, ya sauke idanun shi a kan tarin mutanen da suka zagaye shi, duk 'yan son ganin yadda za ta kaya a tsakaninsa da mai shagon giyar ne. Domin suna da yaƙinin ba shi da kuɗin da zai iya biyan shi giyar da ya sha. Kai, Ashole, tashi ka biya ni kuɗina tun kafin a ji mu da kai. Ya ce da shi, kuɗi kuma? Kuɗin me? Yarima Sadauki ya tambaye shi. Kai yaro, na fi ka zama cikakken ɗan tasha. Kuɗin giyar da ka sha za ka biya. Kuɗin giya? Ni ɗin? Ya sake tambaya a karo na biyu. Sai da mai shagon giyar ya kai masa shaƙa sannan ya ce da shi, buɗe idonka da kyau ka ga a ina kake. Idan kuma baka gane ba, nan mashaya ce, mashayar giya burkutu. Ka sha ta kai tulu, don haka sai ka cike min kuɗina cas sannan za ka bar gurin. Ya ƙare zancen yana mai sakar masa wuya. Kamar yadda ya ce ya buɗe idonsa da kyau haka ya buɗe, yana ta faman raba su a kan duk abin da ya samu. Kan tsohon da suka zo tare ya fara sauke ganin shi da ya yi. Sai ya ji kamar ya gane shi ko ya taɓa ganin shi a wani wurin, amma ba zai iya tuna ina ya san shi ko meye dalilin da ya zama silar haɗuwarsu ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.